Da mu a daidai wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Zanen Ƙaddarata. Idan kun kula za ku ga labarin ya jima da tsayuwa ba a kawo ci gabansa ba. To hakan ya faru ne bisa wasu dalilai mabambanta daban-daban. Wanda daga ƙarshen shi dai babban dalilin shine ita amaryar, ko kuma in ce ita wacce take karatun ne, wanda zai aure ta ya ce baya buƙata ta ci gaba da karatu. Za ku ce to ai Mama Mufida, ai an kawo su littattafan daban-daban bayan wannan littafin da aka tsaida din, kuma duk wannan muryan ta ce. To wato abin da yake faruwa shine littattafan da na ɗaura daga bayan tsayuwar Zanen Ƙaddarata, ta karanta su ne tun kafin ma Zanen Ƙaddarata mafi akasarin su. Sannan kuma ni kuma ban samu lokaci na yi editing ɗinsu na ɗaura muku ba, sai zamto ga su nan suna ajiye a wajena amma ban ɗaura muku ba. To kuma Zanen Ƙaddara shi kuma gashi ta zo ta karanta min shi complete, last part ɗin kuma muka neme shi muka rasa. Akan za ta sake karanta shi kuma Allah bai bata ikon sake karanta shi ba, auren nata kuma ya gabato. Wannan ya sanya na ce to zan karasa shi da kaina in ɗaura muku shi. To ni kuma abubuwa sun min yawa, ban samu na karasa shi ba. Wannan dalilin ya sanya na dawo muku da makaranciyar mu, wato ‘yar uwa Ummu Fadila, wacce ta karanta littafi mai suna A Wani Gida a cikin wannan channel ɗin, wato na Ash Multimedia. In kuka duba cikin playlist za ku ga inda ta karanta wannan littafi mai suna A Wani Gida. Don haka Ummu Fadila za ta ƙarasa muku abin da ya rage daga cikin labarin Zanen Ƙaddarata, kuma insha Allahu Rabbi za ku so karatunta. Don ta wani guri ma karatun nata ya yi shige da salon karatun Aisha. Don haka kada in cika ku da surutu, ku dai ku biyo Ummu Fadila domin jin ƙarashin labarin Zanen Ƙaddarata. Sannan bayan shi akwai wani labari mai zafi-zafi wanda zai taho, wanda yake tattare da ban al'ajabi da ban mamaki har ma da ban tsoro da kuma abin dariya, wanda shi ɗin ma Ummu Fadila ce za ta karanta shi a cikin wannan channel ɗin a cikin wannan sati insha Allahu Rabbi. Don haka masu sauraro, ku saurari karatun Ummu Fadila sannan ku faɗa min shin yaya kuke gani. A ci gaba da ɗaurowa a salon karatun nata? Na san ma amsan za ta kasance e ne, saboda ni ma da kaina na yaba karatun Ummu Fadila. Ina son salon karatunta. Kada in cika ku da surutu. Masu sauraro, a sha sauraron lafiya. Ke kuma Sista Aisha Musa, muna miki fatan Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Za mu yi kewarki a cikin Ash Multimedia. Muna miki fatan alkhairi a duk inda kike, alherin Allah ya kai miki ke da angonki. Ummu Fadila, gare ki.
Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ummu Fadila. Ni ce wacce zan ƙara saka muku ƙarashin labarin nan namu mai suna Zanen Ƙaddarata, wanda Ramlat Mai Dambu ta rubuta. Kasancewar ɗan tsaiko da aka samu yasa za mu ɗan koma baya kaɗan domin ku gane inda ‘yar uwa abokiyar aiki na ta dakata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen Ƙaddarata. Kashi na 29. Ƙwalla ne yake zubo min daga idanuwana, zunzurutun tashin hankali nake fama da shi. Ta ya zai saki matan shi saboda ni? Haka na yi ta tuƙa abun a raina tare da nazarin yadda zan bullo mishi. Washe garin bayan mun yi wanka na ɗauki Muhammad Bello wanda muke kiran shi da Dash. Tunda na fito mutanen gidan suke bi na da kallo, ban damu ba, tsakanina da su gaisuwa ne. Lokacin da na isa falon liman na zaune muka gaisa, ya miƙa min hannu na bashi ɗan jikan shi, ya yi mishi addu'a sannan ya kalle ni. Gyara zama na yi sannan na sunkuyar da kaina ƙasa na fara magana cikin nutsuwa tare da fidda ma'anar kowace harafi. Baba Liman, a wannan lokacin idan na yi kuskure ƙoƙari kuke ku tanƙwara ni, amma me yasa idan Abban Ismail ya yi kuskure ba ku tanƙwara shi? Tabbas an yi mishi laifi, amma kuma saki ba shine zai gyara komai ba. Ina ganin idan aka Anumulla da sauri na ɗago kaina tare da zuba mishi ido. Babu ruwanki da matan Asadullah. Liman, idan na cire ruwana tabbas ba musu adalci ba, domin dukkansu babu wacce ta ture ni. Zamewa na yi na faɗi. Idan aka musu haka to ba a yi musu adalci ba. Murmushi yayi sannan ya ce min, me kike buƙata? Liman, idan aka dawo da su ni ce zan fi kowa murna, amma idan aka ki dawo da su zan koma cikin ahalina na haƙura da zama da shi. Tunda na shigo cikin familin nan ake samun matsala da ni, amma idan bana cikin su zai zauna lafiya da matan shi. Yara kuma Allah ya albarkaci rayuwarsu. Ka duba makanata da idanuwar rahama. Shiru yayi sannan ya ce mini, baki tunanin idan ya dawo da su za su iya samun damar cutar da ke? Murmushi na yi a karo na ba adadi sannan na ce mishi, zan yi fatan Allah ya tsare na gaba, su kuma Allah ya bani ikon zama da su da amana tsakanina da su. Alkhairi ne zan karar a kansu, babu wani abu da zan karar a kansu sama da wannan.
Sannan shi kanshi ya zartar da hukunci ne ba tare da yayi bincike ba. Sharifa ta ce ba ita bace ta ture ni, sannan Aisha ta ce ba ita bace ba. To idan ana son a fidda gaskiya, dole sai an kuma bawa juna dama ta gaba. Idan ba haka ba, za a iya shiga haƙƙin wasu ba a sani ba. Ka bani damar ya dawo da matan shi. Na yi maka alƙawarin sai ya kama wacce ta ture ni a cikin su. Wato kina nufin ya dawo da su, sannan za a iya samun wacce za ta ture ki a cikin su? Gyaɗa mishi kai na yi, amma ina so idan na gama mishi wannan aikin zai sallame ni ne. Ba zan iya saka shi ya sake abin da yake buƙata a rayuwar shi ba. Idan ma laifi yayi miki, ki ƙara mishi dama. Idan bai sauya ba, na yi miki alƙawarin raba ko da baya so ne. Gyaɗa mishi kai na yi, sannan na yi mishi godiya, tashi ne na bar mishi yaron. Bayan tafiya suke magana da matar shi, yake gaya mata yadda muka yi. Shiru ta yi, sannan ta ce mishi yarinyar tana da haƙuri da halin karamci. Idan ya sake ya rabu da ita, ya ƙwala asara, domin matar arzikin shi ce. Haka suka yi ta tattaunawa har liman ya kira shi, ya saka dole ya dawo da matan nashi, sannan suka rabu. Ko da suka dawo, tsakaninmu da su babu jituwa, domin Sharifa tana ganin sharri Aisha ta yi mata, ita kuma Aisha burinta ta goga wa Sharifa kashin kaza. Yadda kowa zai tsane ta, duk da kuwa kowa yana jin haushinta, amma ba kamar yadda suka tsane ni ba. Bayan wani lokaci yan uwana ba su samu zuwa ba saboda rashin lafiyan Hafsat, sai aika suka turo min ta hannun Rulwanu, wanda ya zo ya yi sati 2. Ranar da zai koma ne na yi kuka, saboda kuwa ɗan uwanka idan ya zo inda kake ba ƙaramin daɗi kake ji ba, idan zai tafi ne kuma ido sai ya raina fata, musamman ni da nake wata ƙasar. Idan ka koma ka ce wa Umma da Maman Aminu ina kewar su, su yi ta min addu'a dan Allah. Mai da ƙwallon da ta cika mishi ido yayi, sannan ya ce mini insha Allah zan kawo miki Umma da Maman Aminu. Hawayen da yake tarewa ne suka zubo masa. Anum, kina cikin damuwa ko? Ki yi haƙuri, duk yana cikin ƙaddararki. Ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Mu ma muna jin ki a ranmu domin muna matuƙar kewarki. Mika min yaron yayi bayan ya shafa kan Hur. Har ya shiga motar da aka kawo shi ya fito tare da ɗaukar Hur, ya matso kusa da ni ya ɗauke mu a hoto. Sannan ya shiga motar. Muna kuka muka rabu ni da abokin faɗana. A cikin sati biyun nan babu faɗa, sai dai wani irin shakuwa wanda da ba mu san mun yi shi ba sai yanzu. Bayan tafiyar Lurwanu Dadda ya dawo, nan ya tsiro min da wani abu na daban. Dan ya ji ni ce na sa ya dawo da matan shi, shine ya tsiro da share ni. Dama ban dawo gidan nashi ba, ina gurin innar mu. Ina kuwa jego na mai kyau, yaro na yayi ƙato tare da girman ban mamaki, kuma dukkan watan mu 3 ne. Shigowa ya samu ina naɗa kayan mu, ɗaukar yaron yayi tare da barin ɗakin. Wallahi ko kallo bai ishe ni ba, dan ni ma ƴar daru ce. Haka ya tafi da shi bai dawo da shi ba sai dare. Tun ƙarfe 5 na yammacin ranar ina kwance ya shigo min da shi. Ina ta jin yaron yana kuka ne banza da shi. Tashi ki bashi mama. Ban yi musu ba, na tashi tare da kunna wutar ɗakin. A hankali na amshi yaron na fara bashi mama. Yana sha, na zata zai tafi ne, sai na ga ya hauro gadon tare da rage kayan jikin shi. Ina samu yaron yayi bacci na kwantar da shi. Ina kwanciya ya janyo ni jikin shi kamar wanda ya sha wani abu, haka ya zo min babu tsammani. Ai kuwa ya ji haushin yadda na share shi, dan shi kaɗai ya kiɗan shi ya rawar shi. Ban kula shi ba. Tunda ya saka kayan shi ya fice, na miƙe da ƙyar na shiga wanka na gyara jikina, sannan na koma gurin kwanciya na. Washe gari innar mu ta sa aka gyara min shashi na a gurin liman na koma. Dan sun ce ba zan kuma zama a cikin matan shi su kashe mu ba. Nan ma yayi mamaki da aka yanke hukunci ba tare da an tuntuɓe shi ba. Sai ya kuma ɗaukar fushi, dan yanzu na haihu ni ce nake juya mishi gidan shi da zuri'ar shi. Wato har na kai matsayin da sai yadda na yi da kowa. To me zan ce? Dan haka ya hana a ɗauko min kayana daga cikin gidan nashi, dan dole na koma cikin gidan. Ina zaune da manyan matan shi. Makirci kuwa kamar sake samun damar haka Aisha ta yi, ido da ido take ce min, ki gama haihuwarki ki ba mu guri mu riƙe yaran, ke kuma ki ƙara gaba. Ban damu da yaran ba kamar yadda na damu da mutumin da tun tasowa ta nake ƙaunar shi. Lokaci guda kin mai da mu gefe. Ƙiri-ƙiri yake fushi da fushinki, ido da ido yake jin haushin mu da haushinki. Mu mata ne kamar ke, me ya fi mu ne, me kike da shi, waye ya tsaya miki? Allah shi ya tsaya mini, Allah shi ya bani Aliyu a matsayin mijina, duk abin da zaki yi ki. Wallahi ko kaɗan ba zai rage ƙaunar da muke wa juna ba. Daga haka na bar gurin, amma wannan matar shaiɗaniya ce. Tunda muka dawo ya raba mana kwana ɗaya rak aka muke gudanarwa. Duk inda Aisha ta san za ta haɗa wa Sharifa bom bi take yi, don haka sai ita kuma bata sani ba. Ni kuma ina sane da takun nata. Da yake yanzu da kanshi yake fitar da yaron shi, sai ya kasance idan ya fita waje Yakan ba da yaron a shigo da shi. To idan aka shigo aka samu Aisha, karɓan yaron take ta ajiye shi a kujera, sai ta tashi ta bar gurin. Yaron yayi ta wutsul-wutsul, garin haka ya faɗo. Yawan shi Sharifa ta ji ta fito daga ɗakinta a guje, Kwara ta zo ta ɗauke shi lokacin ni na sako daga sama. Uban shi ya shigo muka sami yaron tana ta jijjiga shi. Sharifa, wato saboda baƙin kishi shine zaki kashe musu yaro ko? Kowa ya san cewa har Hur ta bar hannuna bata taɓa kuka ba sai da ke. Dan Allah ya isa. Dan Allah ya isa, na faɗa mata ina kallon idanuwanta. Na gode sosai Sharifa, na amshi yaro na sannan na bar gurin. Bayan tafiya na ya ci ma Sharifa mutunci son ran shi. Kallon shi ta yi cikin kuka ta ce mishi, wallahi zargi na kake yi, amma ita kanta uwar yaron ba. Banza yayi da ita ya bar sa a nan ya hauro sama ina bawa yaro na mama. Wai me kika ɗauke ni ne? Nan ya shiga masifa bal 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 ya ajiye yaron. Ajiye yaron na yi tare da takowa gaban shi, hannu na kai na kewaye shi. Na daga kafa na tare da haɗa bakin mu wuri ɗaya. Daga nan bai kuma bashi damar yayi magana ba. Komawa yayi kan gadon tare da ni. Wannan shi ya kawo ƙarshen rikicin da yake damun gidan. Sai ya koma kan Sharifa da Dadda. Sosai kuwa, domin tsakani da Allah ya tsane ta kuma yana zabga mata rashin mutunci. Yaro na yana da wata 8 na kuma samun ciki, a nan hankali na ya tashi. Sharifa kuwa murna kamar ita ce da cikin. Yana gurin aiki ta gaya mishi ai ina da ciki. Zunzurutun murna bai san lokacin da ya ce mata, ki gaya min me kike so na baki ba. Adihin ta furta, shi nake so ka bani, idan ka yi min haka wallahi ka yi min komai a duniyan nan. To idan na baki uwar shi fa, Allah ya bata wani, to za mu yi magana da ita. Da wannan suka rabu. Bayan ya kira ni yake tambaya ta ya jikin, na ce mishi da sauƙi, sannan ya kawo min zancen Sharifa. To ni yanzu da zaka gaya min ni awa ɗanka ne ai, kuma duk abin da kace ai kai ne zaka bata, ko ba haka ba ne ba? Duk abin da kace ai daidai ne ka san, kuma duk abin da zaka ce zan bi ka da to ne ai ka sani ko? Nagode sosai, duk da ban yarda da ita ainin ba, amma bana jin za ta iya ɓata yaron. Don haka ya turo ta ta kwashi kayan yaron, sannan ta kai shi asibiti aka ba su magani da wani allura da za su na ɗauka duk wani tsawon lokaci. Tunda na bata yaron na fara laulayi har ana cewa ko mace zan haifa. Ƙarshe zuwa yayi ya ɗauke ni na koma gurin aikin shi. Ban samu kaina ba sai da cikin ya isa wata 4, kuma alhamdulillahi domin ina cikin jin daɗin zama da shi. Abu ɗaya ne yake neman kawo mana cikas, ba komai ba ne ba sai illa ajiye min kuɗin da yake yi har kullum. Shi yasa yau da ya zo ajiye min na ce mishi ka ɗauki kuɗinka, bana so. Bana son kuma abin da kake min, idan ka cika ni wallahi zan tafi na bar rayuwarka har abada. Bai ce min komai ba yayi tafiyar shi. Wai ana cewa yana so na, amma iskancin da yake botsara min ya ci uban na matan nashi. Wani lokacin kuma zai sake min ne yayi ta yadda ya so da ni, da zaran ya tuna da yadda muka yi akan Hur sai ya kuma ɗaukar fushi. Ina shiga wata na 8 ya dawo da ni, wannan karan sun ce babu aikin da za a min, nima kuma ina tsoron Allah, ina tsoron aikin dan ciki na ya sha yanka. Wasa wasan ciki na sai da ya kai wata 10 kafin na fara naƙuda, dan tunda na dawo liman yake kula da al'amari na, wanda kullum ina karɓar ruwan addu'o'i daga gare shi. Bikin Nusaiba da Muhammad Awwal ake yi, wanda muka yi hidima sosai kasancewar ɗan uwan Sharifa ne. Ranar da aka yi wunin na tashi da ciwon cikin, kafin a kai ga zuwa asibiti na haihu a cikin gidan. Dan a ɗakin innarmu nake kwance, su kuma suna can ana ta hidima. Tunda na samu ɗaya ya faɗo na koma ina hutawa kafin na kuma yunƙuri wani ya kuma faɗowa. Ai kuwa gidan ya ɗauki murna an musu haihuwar 'yan biyu. Ana gama kintsa yaran aka kai su gurin liman, ina kwance dan sun ɗauko nurse tana duba ni ne. Tana gama min abin da za ta yi min sannan ta min allura, tana fita suka haɗa min ruwan wanka na shiga na gasa jikina. Ina fitowa na samu Sharifa. Allah yaro na yafi yaran ki fa kyau, cewar ta. I na ji na yarda. Haka muka yi ta hira da ita kafin na shati barci ya ɗauke ni. Bayan fitar da aka kawo min yaron, da dare ya shigo tare da Aisha muka gaisa. Kallon yaran yayi sannan ya ce mini duk wannan kyautar Allah ne ya bani su. Murmushi na yi sannan na gyara zama ina kallon shi na ce ga su nan. Zama yayi muka shiga kallon juna ina murmushi sannan na ja numfashi ina kallon Aisha wacce take cike da ɓacin rai. Yallaɓai dare yana yi, zan kwanta na huta ne. Ai sai dai mu je gida, ai na gaya wa inna za mu koma can shashin mu.
Murmushi na yi sannan na ce mishi, za ka iya ɗaukar mu mu dukan mu, domin ba zan yarda na bar yarana a nan ba. Me zai hana? Ya faɗa yana dariya. Ganin da gaske yake ya sa ni miƙewa ina ɗaukar Alhassan na goya, sannan na ɗauki Alhussein, shi kuma ya kwashe mana kayan mu. Tsinke Aisha bata ɗauka ba, sai da muka shiga gidan ya kai min komai ɗaki na, ya kuma dawo ya kwashe sauran kayan mu ya dawo da shi. Sannan ya zauna yana kallon yaran da suke neman nono. Tunda na ba su, ni ma ina kwance ina ta gyangyaɗi. Dawowa baya na yi tare da gyara mini kwanciya a jikin shi. Ina barci suna shan mama, yarana masu kyau abinsu. Da ya ga sun koma baccin ne ya cire mini su ya kwantar da su, sannan ya dawo bayana ya kwanta tare da sanya ni a jikin shi. Yau shine kwanciyar da Anum ta haifa mishi yara huɗu, Hur da Adhin. Yau gashi da zaratan maza. Lokacin da ya kawo Hur yana kuka a gaban mahaifiyar shi. Murmushi ta yi sannan ta ce mishi, arzikinka yana jikinka, matarka ce ta har abada. Dalilin rayuwa yasa ta juya maka baya, idan ka yi haƙuri wata rana za ka yi dariya. Bai yarda da haka ba sai ranar da ta ce mishi idan ya ci gaba da ajiye mata kuɗi za ta bar shi har abada. Shi yasa ya yarda da Anum, da ya sani a baya ba ita bace wannan, ita wannan tana raye da shi ne sabida shi, tana kuma neman hanyar da za ta dasa soyayyarta a zuciyar shi. Murmushi yayi sannan ya kuma maida ita jikin nashi. A hankali aka shiga hidima musamman shi tare da nuna wa duniya an mishi haihuwa. Daga wancan ya zo da matsala ya samu dama sai ya masa duk abin da yake buƙata. Da haka dai har lokacin suna yayi, amma wannan kam yana nan da magaran aka fara hidimar sunan. Wancan raguna biyu aka yanka, wannan huɗu ne da saniya aka kawo. Sannan ana ijibi suna, Anti Aminatu da matan ya Abubakar da Bashir da Musa, Baba Hamma, Ummana da Shukura da sauran ƴan uwana suka taho. Kar ku ga tarbin da aka yi musu ba na wasa ba ne ba. Washe garin zuwan su suka shiga hidimar kayan kek da su donut, sai kajin turawa da ya kawo mana, su kuma sun yi jaka da hoton yaran wanda Rulwani ya yi. Ranar suna yara suka amsa suna Abubakar da Aminu, abin ya ba su mamaki, don haka muka sa musu. Alhassan muke kiran shi da Asif, Alhussein kuma Asil. Ranar suna kowa ya san cewa Abban Ismail yana ƙaunar abin da na haifa mishi. Rawan jikin da yake yi ne kaɗai zai tabbatar muku da haka. Ina tsaye a gaban madubi ya shigo ɗakina. Gaisawa yi da su Umma sannan ya saci kallo na ina tsaye da tawul. Ɗaya ina goge gashi na, ɗaya kuma ina ɗaure da shi. Anub, ko zan samu baƙin kofi ne a nan? Juyawa na yi a gajiye na ce mishi, Abban Ismail, ka yi wa Sharifa, za ta kawo maka mana yanzu. Umma ta bashi amsa. Fita yi yana satar kallo na, musamman yadda cinyoyi na suke a waje. Amma ke dan Allah ya taro min ke, dama haka kike hauka ban sani ba. Kin zama sakarya, sai addu'a Ubangiji yayi miki shiryar carbi. Ubangiji yayi miki shiryar carbi. Kuma ki wuce ki haɗa mishi abin da ya tambaya, mara kunya kawai. Ni wallahi Umma yanzu ina zuwa ɗakin shi wani cikin zai kuma yi min. Shi ko damuwa da lafiya ta baya yi. Dan Allah ni ku bani waje. Dan Allah ni ku bani waje jama'a, ku kuma miƙo min tsintsiyar kwakwa na zana wannan mara kunyar. Da sauri na ɗauki hijabi na na fita ina tura baki gaba. Haka na sauka na haɗa mishi sannan na wuce sama. Ina shiga na jiyo muryar shi suna faɗa da Aisha da harshen Buzanci. Ina shiga yana juyowa ya nufi banɗaki. Masu saurare.